Yanzu waya za mu yi ne?
Kamayya, ban gane ba. Yadda za mu yi kenan gashi nan muna yi. Me kuma za mu yi? Da Allah da Annabi ni fa magana ku ɓata min rai ma take.
Kamar me fa? Wa?
Shi Ahmadu mara lafiya.
Burinku ya riga ya cika ai. Abin da kuke nema kun samu.
Alhamdulillah. Ku ɗauko ko da ku fito da shi.
Wa?
Shi Ahmadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da. Yayi?
Allah ya wadaran masu zuciya dai irin naku. Ba ku da wani abu sai burin abin duniya akan abin duniya, abin duniya. Kun kama ƙahon zuƙa kun kashe bawan Allah ne.
Ya za a yi a ce mana ya mutu saboda Allah da Annabi? Ya za a yi a ce ya mutu?
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Ina 'yan uwan naki da mara lafiya da aka yi alkawarin za a kawo?
Ba su ƙaraso ba, amma suna hanya. Duk inda suke na sani suna da ƙaraso.
Yawwa. Ina mara lafiya?
Allah ya mishi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya aka yi ya rasu?
Wallahi Allah shiga fita malam, akan hanyar mu ne ta tahowa nan daga asibiti.
Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. To tunda haka ya faru, kotu za ta sake ba ku dama. Kowace daga cikinku ta zo da shaida ƙwaƙƙwara wanda yake nuna cewan wannan mamaci kin aure shi. In son samu ne, kowacen kuma ta zo da waliyinta wanda aka ɗaura masa aure. A sakamakon haka, kotu ta ɗage wannan shari'a naku sai 20 ga wata. Ƙara na gaba.
Allah gafarta malam, wannan wata mata ce mai suna Lami. Ta yi ƙarar mijinta Malam Hadi. Akan ya sake ta da 'ya'ya uku, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya kula da larurorinta da 'ya'yanta.
Ina Malama Lami?
Gani ana gafata malam.
Malam Hadi yana kotu?
Eh, gashi nan.
Malam Hadi, ka ji ƙaran da matarka ta kawo, me za ka ce?
Allah gafarta malam, ƙarya take.
Ita ce take ƙaryan koko ni ne nake maka ƙarya? A kotu ta ga katuna mai nuna cewan Alhaji Garba ya auri wa'annan mata, har ma da kalanda. To amma muna sanar da ku, bisa la'akari da wannan zamani da muke ciki, maɗaba'a sun yawa, kwamfuta ta yi yawa, ana iya buga wa'annan katuna na bogi a matsayin shaidan an yi aure. Sakamakon haka kotu bata gamsu da wannan katuna da kalandu a matsayin shaida ba. Amma kar ku manta, mun ce kowace ta zo da waliyinta da wakilin Alhaji Garba. Saboda haka suna kotu? Waliyanku suna kotu?
Suna kotu.
Idan suna kotu, kowanne ya tashi ya gabatar da kansa ɗaya bayan ɗaya.
Allah shiga ta malam, sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya, sannan kuma ni ɗauki auren da kaina na miƙa mashi wannan abin nan.
Sewa?
Allah shiga fata malam, ni kuma sunana Alhaji Sanusi.
Alhaji Sanusi, waliyin wa?
Ni ne mahaifin Hajara, ni ma ni ne da hannuna na aurawa Alhaji Garba ɗan Bahaushe ƴata.
Allah ya gafarta, sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Alhaji Sani Modibo, kai ne wacce ce 'yar taka?
Rahama ce gata.
Allah ta gafarta malam. Sunanta Gwani Madu.
Gwani Madu.
Ita ta haifi Falmata. Ita ta ba Alhaji Garba aurenta da hannunta.
Gwani Madu. Falmata yakka ce, kai kuma ka ba da auren Falmata. To mun ji. Dukkanku kun gabatar da kanku a matsayin waliyan 'ya'yanku, haka ne? Idan kotu tana bukatan ku rantse cewan ku ne kuka wakilci 'ya'yanku a aure, za ku rantse?
Sosai, sosai.
Wallahi zan iya rantsewa da abin da zai kashe ni. Ni na aura mashi Hajar da hannuna.
Sosai ranka.
Kuma ni ma haka da hannuna na aura mai.
Dukkanku za ku rantse?
Allah ta gafarta malam. Alan gubur ta nan ba ta taso ba. Ba za ta rantse.
Saboda me?
Wanda ta karɓi aure ta kai ma ita Alhaji Garba, wanda ta karɓi aure din ta bashi. Ba ta ganta a ɗaki din. Shi sa ba za ta rantse.
Za mu ci gaba da shari'a kafin wanda ya karɓi auren ya ba da auren ya zo, sai a gabatar mana da shi. Kowa ya gabatar da wakilin da ya karɓi auren 'yarsa ga Alhaji Garba.
Allah ya gafarta, ni Alhaji Hassan na baiwa kuma gashi nan.
Allah ya gafarta malam. Ni ma din Alhaji Hassan shi na ba, shi ne wakilinsa, gashi kuma zaune.
Kenan Alhaji Sani ya ce ya ba Alhaji Hassan, kai ma ka ce ka ba Alhaji Hassan. Alhaji Hassan ya yi wakilcin 'ya'ya biyu kenan.
A ranka daɗe, haka yake. Ni auren mata biyu na karɓar masa.
Allah shiga wata malam, ni dai Alhaji Badamasi na ba, kuma ga yanan tsaye.
To duk mun ji wa'anda suka ba 'ya'yansu, amma kai Alhaji Gwani Madu, kai kaɗai ka rage, wa ka ba 'yakka? Wane ne ya karɓi auren 'yakka?
Allah ta gafarta malam. Ba ta ganta.
Ba ta a kotu. Alhaji Hassan da Alhaji Badamasi, menene dangantakanku da Alhaji Garba ɗan Bahaushe?
Ni ba ɗan wanshi bane.
To kai fa?
A Allah shiga wata malam, ni ma ba ɗan uwansa bane.
To ku ba 'yan uwansa ba, ta yaya kuka karɓa masa aure? Ko za ku ƙari kotu da wani bayani wanda za ta gamsu?
A Allah shiga wata malam, ni Alhaji Badamasi manajan kamfanin shi ne a jihar Neja. Muna tare da shi matsayin shekara 3 kenan. Allah shiga wata malam.
Allah shiga wata malam, ni ma ma'aikaci ne ƙarƙashin Alhaji Garba. Yau kusan shekara 5 kenan muna tare da shi.
To mun ji wannan bayani, amma yaya aka yi har ka karɓa masa auren mata biyu a matsayinka na ma'aikacinsa?
Allah shiga wata malam, ni ya umarci da ya mashi haka ne saboda ganin dangantaka da ke tsakanina da shi. Moreover, relatives ɗinsa ba sa kusa da shi. That is why ya umarce ni da ni in karɓa masa wannan aure. Allah gafarta malam.
Alhaji Gwani Madu, har yanzu wanda ka ba wakilcin 'yan naka bai zo ba?
Allah ta gafarta malam. Ba ta ganta.
To mun ji duk bayananku, duka ku zauna. A bisa nazari da wannan bayanai da kuka yi daga bakunanku, kotu bata gamsu da wa'annan bayanai naku ba. A sakamakon haka, kotu za ta tafi kamfanin shi Alhaji Garba ɗan Bahaushe, ta gana da ma'aikatansa ɗaya bayan ɗaya, ta ji gaskiyan bayani, sannan a dawo a san yadda za a yanke wannan shari'a. Sannan kotu tana ba da umarni a zo mata da shaidan Gwani Madu a zama na gaba, don shi ma mu ji ta bakinsa.
Sakamakon haka na ɗage wannan shari'a sai bayan sati 2 za a dawo. Baba Gwani.
Allah ya bata nasara.
Wannan shine wanda ka ba auren yakka?
Ita ne, Allah ya taimake ka.
Alhaji Haruna.
Ranka ya daɗe.
Kai ne ka karɓi auren Falmata ka kai wa Alhaji Garba?
Ni ne na karɓa masa, ranka ya daɗe.
Menene dangantakanka da shi Alhaji Garba?
A ba ɗan uwana ba ne ba, ni ma'aikacinsa ne, kuma ina kula masa da dukiyarsa wadda take a Maiduguri.
Yanzu idan kotu tana bukatan ka rantse akan wannan aure da ka karɓa, za ka iya rantsewa?
In Allah ya so ya yarda, cikin yardarsa zan iya rantsewa, ranka ya daɗe.
Kotu tana bukatan wanda duk yake da alaka da wannan shari'a da ya fito gabanta nan. Yanzu idan kotu tana bukatan dukkan ku ku rantse, za ku iya rantsewa?
Ai Allah ya bata nasara. Kowa zai rantse ai. Dama ni ne na yi jayayya ai. Amma ga wakili din ya zo wanda na ba shi abin, kowa zai rantse.
A prosecutor, a tafi da su masallaci su yi alwala don ɗaukar rantsuwa.
Bismillah, masallacin abu da yake?